Barkanmu da dawowa. Yanzu lokaci ne da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, wace gudunmuwa 'yan Najeriya za su iya bayarwa don farfaɗo da ƙimar ƙasar a idanun duniya? To saƙonmu na farko dai ya fito daga Aliyu Abdullahi Kundoli, wanda ya ce, a bi doka, sa'an nan talakawa da jami'an tsaro da shugabanni su cika alkawarin da suka ɗauka, ta haka ne za a iya dawo da martabar ƙasar. Awal Ismail ya ce ta hanyar canza halinmu na rashin bin doka da kuma tsaye da gaskiya da amana da aiki da lokaci a koda yaushe. Shi kuwa Abdullah Hassan Bafo ya ce a kauda rashin gaskiya abu na farko, dukkan sauran suna da sauƙi. A ƙarshe Bitrus Madalla ta ce canza ɗabi'u.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Shirin namu ya ɗau gangara, amma nasarar da 'yan wasan Afirka ta Kudu suka yi akan abokan karawarsu 'yan wasan Ingila da suka lallasa su da ci 32-12 ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniyar wasan rugby, wanda a karon farko baƙin fata ya jagoranci 'yan wasan Springboks. Jagoran 'yan wasan Afirka ta Kudu ɗan shekaru 28, Siya Kolisi, ya kai ga wannan matsayin a ƙungiyar wasan da a baya ake danganta shi da fararen fatar ƙasar ne kawai. 'Yan kallo sun bayyana cewa wannan nasarar da 'yan wasan suka yi a ranar Asabar ɗin da ya gabata bai faranta musu kamar nasarar da aka yi akan matsalar wariyar launin fata da ƙasar ta yi fama da shi a baya ba. Ga fasarar rahoton Anita Powell daga Johannesburg.
Wannan nasarar ga Afirka ta Kudu nasara ce ta fuska biyu. Wannan shine karo na uku da ƙungiyar wasan rugby ta ƙasar Afirka ta Kudu take lashe wannan gasar duniya, amma kuma shine karo na farko da ƙungiyar Springboks ta samu jagorancin wani baƙin fata a matsayin kaftin, wato Siya Kolisi. Thando Makasi, wacce ta daɗe tana ƙaunar wasan rugby, ta fito ne daga garinsu Kolisi Zwede. Rayuwar Kolisi da ƙwarewarsa a wasa ya burge ta, tana fatan ɗanta mai shekaru 17 ya zama mai buga wasan rugby.
I think it's a win overall. I think this tournament has just
Ni a ra'ayina, duk ta inda ka kalli wannan batu nasara ce, domin wannan gasar ta sanya wa 'yan ƙasar ƙwarin gwiwa. Abin nufi a nan shine ƙasar Afirka ta Kudu wannan shekarar, yadda al'amura suke tafiya da batun canjin shugaban ƙasa zuwa zaɓe. Abin da yawa, sai kuma ga mu nan muna marawa ƙungiyar Boks baya. Mun zama ɗaya tamkar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kasancewar mu tare wata nasara ce ga Afirka ta Kudu.
Kolisi ya yi nasara duk da ƙalubalen rayuwa, kamar daga tasowa cikin talauci a garin baƙaƙe ya zuwa jagorancin ƙungiyar wasan rugby ta ƙasa. Fararen fata ne aka fi sani da wannan wasar ta rugby a ƙasar nan da mafi rinjayenta baƙaƙen fata ne, abin da ke nuna tsananin wariyar launin fata da aka yi fama da shi a ƙasar wanda aka kawo ƙarshensa a shekara ta 1994. Nigel Ngwenya yana bugawa jami'ar Witwatersrand wasan rugby ne kuma yana cikin 'yan kalilan masu ƙaunar 'yan wasan ƙasar Ingila.
They have that fighting spirit. They've got that never give up, never, never die spirit.
Suna da ƙarfin zuciya, gawurtattu ne, babu abin da zaka gwada musu ba su iya sun yi ba, har ma su yi fice a kai, kuma yin hakan ya yi tasiri a wasansu na baya-bayan nan.
Whatever you bring to the table, they try to catch up and actually do better, which they've been doing in the past games. Siya Kolisi, oh man, guy is coming from far.
Siya Kolisi ya sha gwagwarmaya kuma abin a yaba masa ne, amma kuma abin kunya ne a ce bana goyon bayansa.
Guy is coming from far.
Da zan so a ce yana bugawa ƙungiyar Ingila ne.
It's amazing. It's amazing. It's a shame I'm not supporting. I would have preferred him to play for England. But
Ga masoya wasan rugby, wannan ya fi ƙarfin wasa, wannan shine kusan abin da ke raya ƙasa.
A Afirka ta Kudu ba batun launin fata muke yi ba. Ko dai in ce tun shekara ta 1994 muna ƙoƙari ne, kuma wata rana sai dai mu yi maganar zama 'yan Afirka ta Kudu kawai. Amma abu ɗaya da nake sha'awa da wasanni shine yadda yake haɗa kanmu gaba ɗaya. Ba a kallon ko daga ina aka fito, me kake da shi ko meye baka da shi. Abin da ake dubawa shine wasanni kawai.
Wasan ya ƙarƙare, Afirka ta Kudu ta yi galaba.
Ta ci 32 da 12.
Final whistle and a 32-12 victory for South Africa, even England supporters like Ngwenya were changed fans.
Ko ga magoya bayan Ingila kamar Ngwanye sun canza ra'ayin. Mintuna 80 kaɗai aka yi ana buga wasan, amma ya buɗe wani sabon shafi a tarihin haɗin kai da burin ƙungiyar ta Rainbow Nation.
It was only 80 minutes of play, but a new chapter in the Rainbow Nation's story of hope and unity.
A gaida Binta Esero da ta karanto fassarar rahoton Anita Powell. Kuma iyakan abin da muka tanada muku kenan a cikin shirin na wannan mako, sai kuma idan Allah ya kai mu makon gobe mu sake dawowa da wani sabon shirin Taskar VOA. Kuma idan kuna da buƙatar sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Ni Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kar ku manta karin maganar nan mai cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu jima da yawa.